Akan So, littafi na 23. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabbansa da wanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Akan So, littafi na 23. Yayin da littafin da gabata, littafi na 22, mun dakata ne daidai inda na ɗauka ka gama girbar mugayen halayyanka. Wata iriyar dariyan takaici Fuad ya haɗi da faɗin, zan bar muku ƙasar gabaki ɗaya, I have set her free. Ta auri wanda zai iya bata yara, kai ma ban kwana na zo in yi maka. Kallon shi Lukman yake, ya zo ya raba shi yana wucewa, murya da ke ce, "We are done, Fuad. Ban ga me ya rage ba, be safe." Kallon shi kawai Fuad ɗin yayi ya wuce abun shi. Yana ganin motar Lukman ɗin ta zo ta wuce shi fu. Wata iriyar dariya Fuad ya kwashe da ita yana jin cewar ya samu matsala. Dariya yake sosai kamar mahaukaci. A littafin da gabata masaurare mun dawo ne daga dogon tunani da shi jarumin namu Fuad ya ɗauka cikin labarin, wanda ya daidai da ranar 21 ga watan biyu shekara ta 2017. Yanzu ma dariyar ya kwashe da ita saboda bai ga haukan da ya sake tako da kafar shi Najeriya ba bayan shekaru 11. Masu saurare, littafin sunan shi Akan So, littafin da ya samu rubutu daga Lubuna Safiyan, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wannan ke karanto muku shi. Kamar yadda ya kasance, bijirewa umarnin iyaye ba ƙaramin laifi ba ne, dole sai ka ga bambanci kaga kuma sakamako nan gaba. Ko da kuwa kuna son juna ne tamkar ku haɗe junanku, sai Allah ya jarabce ku for going against their wish. Ina tsoron ganin ranar da Sufi za ta farka ta ga faɗinta ya nisance ta. Ina tsoron ranar da komai da suka daɗe suna ginawa ya ruguje. Allah sarki Sufi, I wish this will not happen. Amma dole a nuna miki kuskurenki. Lubuna, you gonna take it easy on Sufi, please. Wannan sako ne daga wata wanda take sauraron littafin ta turo. To saboda haka dai yanzu dai abin da zan ce, abin da ya riga da ya faru ya riga da ya faru. Saboda haka ku kasance tare da ni don jin yadda labarin zai kasance. Tun jiya ya kasa samun wani wadataccen bacci, haka ya daure ya je aiki. Yana tasowa ya wuce gida, wanka kaɗai yayi. Abincin ma dan zai ta tusa shi gaba ne, babu inda zai fita, babu komai a cikin shi yasa shi ɗan ci kaɗan. Wani irin abu yake ji cikin zuciyar shi da ya jima da mantawa ya ma yake. Tunani da mamakin yiwuwar samun a wajen Fuad kawai yake yi. Tunani yake zuwan su nawa da shi da Hanif gidan su Fuad a kulle sai mai gadi. Ƙarshe ma caye musu an siyar da wasu gidan. Har bici suka je asalin gidan su Safiya aka ce musu sun tashi. Bai san ko Hanif ba, amma shi ya sake gwadawa bai samu Safiya ba, sannan ya haƙura. Wayar shi ya ɗauko ya kira Hanif ɗin ya ji ko yana gida. Dan baya son ya karasa kuma ya samu baya nan. Kan shi tsaye ya wuce rijiyar zaki inda gidan Hanif ɗin yake. Wai Lukman, sai ka ce wani bako, cewar Hanif bayan sun gaisa da Lukman ɗin. Murmushi Lukman ya ɗan yi haɗi da faɗin, ba jimawa zan yi ba ne shi yasa. Ya su Ummi? Jingina da mota yayi sannan ya amsa mishi da suna nan lafiya. Ina Junior da Zainab? Yana Islamiya, daga nan ma zan biya in ɗauko shi. Wayar shi Lukman ya saka a aljihu. Ya saka hannunsa a aljihu ya ɗauko ya buɗo saƙon da Hamzan ya turo mishi kamun nan ya miƙa wa Hanif ɗin. Karɓa ya karanta saƙon. Cike da rashin fahimta da ƙin yarda da abin da idanun shi suke ganar mishi, ya ɗago ya kalli Lukman ɗin. Wani murmushin takaici Lukman ya haɗi da faɗin, "Yar Fuad ce, Hanif?" Girgiza kai Hanif ya yi cike da rashin yarda. Ba zai yiwu ba Lukman, kawai dai wata ce daban, tana ina? Wallahi yar shi ce, na ganta da idanuwana, idanuwan shi, fuskar shi, komai na Hanif. Sau uku Hanif na buɗe bakin shi yana mayarwa ya rufe, ya ma rasa me ya kamata ya yi. Na kira shi jiya, na faɗa mishi ya dawo kamun nan ya sake wani kuskuren. Ba mu kaɗai zai rasa ba wannan karan, ina jin bata da lafiya yarinyar, tana buƙatar shi. Wayar Hanif ya miƙa ma Lukman yana jin wani abu ya tsaya mishi a wuya. Da baka ɓata lokacinka ba, ba dawowa zai ba Lukman, kan shi kaɗai ya sani, bana tunanin zai dawo saboda wannan yarinyar. Jinjina mishi kai Lukman ɗin yayi dan ya fi kowa sanin halin Fuad, gashi bai ma faɗi dalilin da ya sa ya ce ya dawo ba. Sai ka ce bai san yadda Fuad ɗin yake da bin umarni ba. Sauke numfashinsa ya ce, Safiya na garin nan Hanif. Wani abu ne ya faɗo min Hanif. Kar dai a ce Safiya bata bar gidan nan ba, kawai ta sa a ce bata nan. Kallon Lukman ya ce, ka san me? Je ka ɗauko Jino daga Islamiya. Zan dubo Safiya, I will call you ko me ake ciki. Zan manta yadda na tsani Fuad a yanzu saboda in dai wannan yarinyar yar shi ce tana buƙatar family ɗinta. Dariya Lukman ya girgiza kai kawai ya buɗe motar shi ya tafi. Tsanar Fuad ita ce abu na ƙarshe da ya san zuciyarsu ba za ta iya ba. Hanif ɗin ma mota ya shiga ya fice. Tes ya ma Ummi ya faɗa mata ya fita dan ba zai iya komawa ciki ba.
Ko ya rufe idanuwan shi ma a hanya fuskar Fuad ɗin yake gani. Yanayin shi komai na ƙanin nashi yana mugun dawo masa. Sauki ajiyan zuciya yayi yana marhabin da duk wani memories ɗin da suke dawo mishi. Yaushe rabon da ya bar sa haka, wayyo Allah. Zaune suke suna cin abinci a tsakiyar falon suna kallon Harry Potter a MBC 2. Na ce miki wannan ne na ƙarshe fa momi. Inda suke canza kala su kai kamar hari. Sai da ta haɗiye abincinta sannan ta ce, to ni ban gan shi ba ba. Jinjina kaina na ta yi, abincin da take ci na mata wani iri a bakin. A hankali ta ajiye cokalin cikin plate ɗin da suke sharing ita da Sufi. Abincin bakinta take taunawa tana ƙoƙarin haɗiye shi a hankali a hankali. Amai ta ji yana neman taho mata. Da gudu ta miƙe ta nufi bedroom ɗinta. Sufi ta ajiye cokalin ta bi ta tana faɗin, "Nana?" Toilet ta same ta tana kwara amai kamar za ta fito da 'ya'yan cikinta. Dafa bayanta ta har ta gama aman tsaf tana mata sannu. Zuba mata ruwa ta yi ta wanke bakinta da fuskarta, ta taimaka mata ta cire kayan jikinta saboda galabaitar da ta yi. Sufi ta yi mata wanka. Ta naɗo ta da tawul ta kamo ta suka fito. Wata doguwar riga mara nauyi ta ɗauko mata ta bata ta saka. Kallon ta Sufin take yi, yanda idanunta suka shiga ciki a satin nan ta ƙara ramewa sai hasken fatar ta a sanye ta ce, "Mu je asibiti Nana." Ware idanuwanta ta yi akan fuskar Sufi da sai da ta ji gabanta ya faɗi. Ko a zuciyarta ba ta son kiran sunan shi saboda ciwon da take ji. Ba sai mun je ba, ni kam kwanciya kawai zan yi in huta. Sam ba ta son takura mata. Taba jikinta ta yi ta ji babu zazzaɓi, hankalinta ya ɗan kwanta kaɗan. Kwanciya Nana ta yi, Sufi ta gyara mata blanket sannan ta zauna gefen gadon tana sauƙi numfashi. Ji ta yi kamar ma ana ƙwanƙwasa ƙofa, ta ɗan ƙara saurarawa dai don ta tabbatar. Ƙwanƙwasawan ne tabbas, da mamaki a fuskarta ta miƙe. Waye zai zo a wannan lokaci? Ta san dai idan Ansar ne kiranta zai yi a waya kamun ya zo. Miƙewa ta yi ta ce ma Nana, bari in ga waye yake buga ƙofa ko? Bata jira amsar Nanan ba ta fice daga ɗakin tana faɗin, ana zuwa. Ƙarasawa ta yi wajen ƙofar ba tare da tunanin komai ba ta buɗe. Wani irin tsalle zuciyarta ta yi tana shirin fitowa daga ƙirjinta. Ai bata san lokacin da ƙafarta ta ja da baya ba, da mamaki ƙarara fuskar ta Hanif ta gani. Hanif na ganinta ita ce kuwa Safiya ce. Lokaci ɗaya ya hango ta tana ‘yar ƙaramarta, wannan kuma ta zama babbar mace. Bambancin wancan Safiyar da wannan a bayyane yake. Wancan akwai yarinta, tsoro da ƙawaici a tattare da ita. Wannan Safiyar babu alamar yarinta ko kaɗan a tattare da ita. Wannan Safiyar ta mishi ƙwarjini saboda ta yi kama da wadda wani abu ba zai razana ba. Wani abu ba zai razanar da ita ba. Safiyar nan babu ƙawaici a tare da ita, sosai take kallon shi tana girgiza kai. Shekaru 11 ta ɓoye musu. Sai yau ne za a ce kwatsam sun gano ta? Muryar shi a sarƙe ce, "Why, why Safiya, saboda me kika yi mana haka?" Ba da ji taruwar hawayen ba, zubar su kawai ta ji. Muryar ta na rawa ta ce, ka yi min adalci ne bayan abin da ƙanin ka yi min wanda ya taɓa ganin shi ma ba na son alaƙa da shi, don Allah. Lumshe idanu Hanif ɗin yana jin nauyin tambayar da ya mata, kawai ya kasa jurewa. Saboda me? Yana jin kamar ma da hannun shi a abin da Fuad ɗin ya aikata, don haka ya so ya nemo Safiya ya taimaka mata ko zai rage yawan laifukansa a duniya. Bude baki yayi zai magana ita ta makale. Idanuwan shi suka kafe kan yarinyar da ke tahowa. Bin inda yake kallo Safiyan ta ta ga Nana da take kallon Hanif ita ma, sannan ta maida kallon ta kan Sufi tana ƙarasa kusa da ita. Rike ta a jikinta Sufi ta tana kallon Hanif ɗin da ƙyar ya iya janye idanuwan shi daga kan Nana saboda duk wani shakku kan magana da Lukman ɗin ya faɗa mishi ya gama gogewa da ganin Nana da yayi. Wata kewar Fuad ta ziyarce shi a lokacin, a hankali Nana ta ce, "Mommy?" Tana son tambayar waye Hanif ɗin dan bata taɓa ganin shi ba. Kallon ta Safiya ta yi ta ɗan ɗaga mata kai, alamar babu damuwa za ta iya ƙarasawa wajen Hanif ɗin ta yi mishi magana. A hankali ta taka zuwa inda Hanif ɗin yake saboda ba ta jin ƙarfin jikinta. Idanuwanta ta sauke akan fuskar shi haɗi da faɗin, "Ina wuni?" Ya kasa magana, ya kasa cewa komai da irin abin da yake ji. Tsugunawa ya ɗan daidaita tsawon su ya zo ɗaya da na Nana. Hannuwa ya sa ya yi kofin fuskarta, yana son ganin da gaske ne ko kuma farki yake. Idanuwan shi ke yawo akan fuskar Nana. Kamun ya kalli Safiya da ƙyar ya ce, "Ya sunanta?" Fuskarta ta goge kamun a sanye ta ce, "Safiya, muna kiranta da Nana." Jinjina kai Hanif ɗin yana jin yadda lokaci ɗaya son yarinyar ya biye shi garin shi. Miƙewa ya kalli Safiya, ta fahimci yana son magana da ita ne. Hannun Nana ta kamo tana faɗin, "Ki je ki kwanta ki huta Nana, zan zo yanzu nan ko?" Hanif ta kalla ta masa murmushi haɗi da faɗin, "Sai an jima." Ya rabbi. Hanif ya faɗi yana binta da kallo har ta shige ciki, kamar ta ɗaya da Fuad komai nata babu bambanci. Ka shigo. Safiya ta buƙata a hankali tana wucewa cikin falo. Bakin ƙofa Hanif ya ajiye takalmin shi sannan ya bi ta.
Necktie ɗin shi ya warware ya jefar da shi gefe, ya cillar da sweet ɗin da ke hannun shi kan gado. Gidan ya yi wani irin shuru, ya san duk yaran suna Islamiya. Jana kuma tana wajen aiki. Waje ya samu gefen gado ya zauna yana dafe kai, kwata-kwata jinsa yake ba daidai ba, bai ma san haka Aina ta kai a zuciyar shi ba sai yau. Sau shida yana zuwa ofis ɗinsu su ce mishi bata zo ba. Tun ɗazun yake kokawa da zuciyar shi kan kiranta a waya. Dawowar da ya samu gidan babu kowa ya ƙara mishi damuwa sosai. Waya ya ɗauko ya lalubo namba ɗinta ya kira. Ringin biyu ta yi ta ɗaga haɗi da faɗa sallama cikin sanyin murya, nan take ta saukar mishi da kasala haɗi da gaishe da shi. Lafiya ƙalau. Ya dai? Lafiya ko? Baki zo wajen aiki ba? Ya buƙata. Ta amsa mishi da faɗin, mama ce fa bata jin daɗi. Ga gidan sai mu kaɗai da muka dawo asibiti, shine fa na zauna kar in barta ita kaɗai. Lumshe idanuwa Jabir yayi yana jin wata natsuwa har a cikin hankalin shi ya ɗan kwanta kaɗan. Allah sarki, ya jikin nata yanzu? Da sauƙi sosai, na gode da kulawa. Murmushi yayi kaɗan. Allah ya bata lafiya. Ki mun test na address ɗin, yanzu zan zo duba ta. A hankali ta ce, da ka bar shi kar ɗawainiyan ta yawa. Haba, babu komai, ki turo min yanzu nan, kin ji ko? Ta amsa da, insha Allah, na gode. Ya kashe wayar yana miƙewa, jin shi yake wani kala. Har ya ajiye wayar ya ɗauko, Jana ya kira, har ta gama ringin bata ɗauka ba. Jefar da wayar ya kan gado ya shiga wanka abunsa. Wata shadda ya saka ruwan ƙasa mai cizawa, ya ɗaura hula da bata kai shaddar haske ba da takalmi, ya ɗaura agogon shi. A shekaru 38 Jabir na da wani irin kwarjini na ban mamaki. Mutum ne shi mai son riƙe girman shi da ba wa kowa haƙƙin shi. Baƙi ne, sai dai yana da kyau daidai nashi da tsayi madaidaici. Sajen da ke fuskar shi ya ƙara mishi wani ƙwarjini na daban. Kasancewar shi ɗa na farko a gidansu, ya riga da ya saba da ɗawainiyan ƙannen shi guda biyu da duk da yake duk maza ne tun bayan rasuwar mahaifinsu. Kusan komai shi yake musu, musamman ma da mamansu ta rasu, shine uwa da ubansu duka. Ya auri Murjanatu tana level 2 tana karantar medicine. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya da ci gaba mai inganci. Duk da dai ba za a kira Jabir mai kuɗi ba, yadda rufin yana da rufin asiri daidai gwargwado. Wannan shine takaitaccen labarin Jabir. Sai da ya tsaya ya sayi kayan marmari leda biyu mai layi-layi, sannan ya wuce unguwar Court Road inda Aina ta yi mishi text. Ato, sai da ya tsaya ya sayi kayan marmari leda biyu mai layi-layi, sannan ya wuce unguwar Court Road inda Aina ta yi mishi text. Gidansu bai yi mishi wahalar ganewa ba, yana zuwa ya kira ta waya ta fito. Sanye take da atamfa, ba zai iya faɗar siket ba ne ko zani saboda hijab ɗin da take sanye da ita doguwa ce har ta kai ƙaurinta. Murmushin nan ta tarbe shi da shi da har sai da kumatunta ya lotsa duka biyun. Komai na Aina burge shi yake matuƙa sosai. Gaisawa suka yi, ya sake tambayar ta jikin mama, ta ce su shiga ciki ya duba ta. Haka kuwa aka yi, ya ɗauki kayan marmarin da ya so ya tafi ta. Maman su Aina ta karɓe shi da karamci, abun har mamaki ya bashi. Daga ita har Aina godiya suka yi ta mishi kaman ya kai musu wani abun ne mai girma. Sannan Aina ta rako shi har wajen motar shi. Na gode sosai yallaɓai, Allah ya saka da alkhairi. Murmushi Jabir yayi, yallaɓai ɗin nan fa ya ki fita bakin ki ko Aina? Murmushin nan dai ta yi da ya ji shi har cikin zuciyar shi, ya san lokaci yayi da ya kamata ya faɗa ma Aina yana fasanta kuma da aure. Sai dai yana auna nauyi da ma'anar hakan a rayuwarsu shi da Jana. Farko gani yake kamar ma yawan nisantar shi da Jana take yi ne yasa son Aina ya shiga zuciyar shi. A yau kam ya gane ko ya so ya karyata zuciyar shi, son Aina yake. Ya samu waje daram dam dam, kuma dole ya sanar da wuri kar a samu matsala a nan gaba. Har ya buɗe baki zai furta mata sai kuma ya ce, shikenan ma, ni zan wuce, Allah ya ƙara sauƙi, zaki samu shigowa gobe ne in Allah ya kai mu? Kai ta ɗaga mishi haɗi da faɗin, eh insha Allah. Ai ta warware ma, ka gaishe da su Ikram da madam, na gode ko? Ya amsa da za su ji, sai mun yi waya. Ya shiga motar ya tare ya tafi. A hanya ya yanke hukuncin fara sanar da Jana kamun nan ya gama ya gaya wa Aina. Ba zai iya ci gaba da jan rigima da ita ba kan aikinta, tunda ya san ƙarya yake ma kanshi cewar aikin ne ya sa shi son Aina. Wannan kenan. A daddafe Nuriya ta gama girki, ta jero komai a dining table din, sannan ta koma kicin ta wanke kayan duk da ta bata. Tana maido komai wajen shi ne ta ji takun tafiya a bayanta. A tsorace ta juya ta sauke idanuwanta kan kyakkyawan fuskar Nawaf. Murmushi ya yi mata da shakku a idanuwan shi. Dan matsawa ta yi baya kaɗan, tana tsoron kowanne kalan Nawaf Ya shigo tunda ba tantancewa take ba. A hankali ya taka inda take, ya ɗora hannuwan shi akan kafaɗarta. Goshin shi ya haɗa da nata kamar zai yi kuka ya ce, "Ki yafe min Nuri, ba zan sake ba, don Allah ki yafe min, kin ji?" Hannunta ta ɗora kan nashi take a take kafaɗarta ya fara rawa ya riƙe sosai. "Ina son ka Nawaf, ina son ka, kai ma ka san ina son ka. Sau nawa za ka yi mun alƙawarin ba za ka sake ba sau?" Dan yatsan shi ya ɗora kan labbanta yana faɗin, "Kin fi kowa sanin matsalata, kin san ba na iya controlling temper ɗina, musamman ma akan sonki. Ba na son in ji sunan Farhan a labbanki ko kaɗan." Kawai da kai ta yi gefe, ba ta son ya ga hawayen da ke taruwa a idanuwanta. Ta rasa ma me yasa ya kasa gane girman Farhan a rayuwarta. Fuskar ta ya kama ya juyo da ita yana sauke idanuwan shi cikin nata. So yake ya ga ko tunanin Farhan ɗin banzar nan yana nan a cikin tare da ita. Ya rasa me yake da shi da Nawab ɗin bashi da shi. Me ya mata da shi ɗin bai mata ba? Makaranta ce, sai me kuma? Yana ina lokacin da ya sha kwatarta a hannun mazan da ke son lalata mata rayuwa? Farhan ba shi ba ne ya fito da ita daga gidan karuwan nan, shi ne. Ya rasa ma me zai sa ta dinga fifita Farhan da ya tafi ya barta akan shi. Yanayin idanuwan shi Nuri ta kalla, ta san abu kaɗan zai iya birkita mishi sauran tunanin da yake da shi. Kuskure kalilan yake jira kawai ya hau jibganta. Like kisses ta manna mishi a labban shi sannan ta ce, "Ka yi haƙuri, ni ma ba zan sake ba, mu je ka ci abinci." Ta ƙarasa magana tana ƙoƙarin wucewa, hannunta ya riƙo ya janyo ta tana komawa. Kallon fuskar ta yake, a hankali ya sa hannun shi ya shafi inda jini ya kwanta. Da ɗan sauri ta riƙe hannun shi tana janye fuskar ta. "Da zafi ko?" Ya tambaya. A hankali ta ɗaga mishi kai, ji yayi ya tsani kanshi baki ɗaya, tamkar ya ma kanshi hukunci. Rungumo ta a jikin shi. Ya kama kunnenta yana faɗin, "I am so sorry, sorry Nuri. Dan Allah ki yafe min, kin ji?" Matse shi tai sosai. Zaman gidan shi ya fiye mata inda ta fito, ko banza ta san babu mai cutar da ita sai shi. "Na yafe maka, mu je mu ci abinci." Sakin ta yi, ya kama hannunta suka wuce dining table ko in ce dining area. Tazi ya tara ya ce ya kai su wani hotel mai kyau, har a lokacin mamaki yake ba kaɗan ba, ya ma rasa tsautsayin da ya sa ya yi abin da Lukman ya ce, me yake da shi ma a Najeriya da ya dawo ne? Mun ma kaɗai ke son shi, ita kaɗai ce ta neme shi bayan watanni 6 da tafiyar shi, har suwa ne babu wanda ya taɓa neman shi, ya ji yana da rai ko ya mutu, ba wanda ya bincika. Duk yadda yake ƙaunar su suka watsar da shi, suka ƙi fahimtar shi ko kaɗan saboda sun cika masu son kansu. Kai, ka ji wannan ɗan iskar gayen fa. Haka ya biya kuɗin kwana 2 a hotel ɗin ya wuce room ɗin shi. Wanka ya fara yi, ya yi sallan azahar da bai yi ba, ya mayar da la'asar dan ya ga 3:30. Odarin abinci ya yi da ƙyar ma ya iya ci don ji ya yi taste ɗin nashi wani iri, saboda ya jima rabon shi da zuwa Najeriya, balantana har ya ci irin abincin Najeriya. Yana tunanin me ma ya kamata ya yi daga farko. Da kafar shi ya taka yana kallon yadda garin Kano ya biya canza ga baki ɗaya tamkar ba Kanon da ya bari ba. Wani waje ya gani da ake siyar da SIM card, ya ƙarasa ya siya dan bashi da SIM ɗin Najeriya. Ya riga da ya karya shi tuntuni, ya sayi katin sannan ya saka. Namban ɗin da Lukman ya kira shi da ita jiya ya sake trying. A kunne take wannan karan. Ya lumshe idanu yana jin ringing ɗin wayar. Sake jin muryar Lukman ɗin ya sa shi jin wani ɗaci-ɗaci a zuciyar shi. Da na sanin bin abin da Lukman ɗin ya buƙata bayan duk sun bi sun guje mishi. "Hello?" Lukman ya sake faɗi a karo na biyu kamun Fuad ya haɗiye wani abu da ya tsaya mishi a waya ya ce, "Ban san me yasa ne yin abin da ka ce ba, ban kuma san dalilin ka na nema na bayan duk shekarun nan ba. Buwa, ko me yake gane a Najeriya?" Ai da sauri Lukman ya ce, "Fuad, da gaske ka zo? Alhamdulillah, alhamdulillah." Kawai Fuad ɗin ya faɗi yana sauraron Lukman ɗin kamun ya ji ya ɗora da faɗin, "Ka je gidanka, ko ma menene dalili za ka gani." Ya mutsa fuska Fuad, "Wani gidana kuma? Wani gida kake da?" A kufule ya ce, "Lukman, ba na son rainin hankali, ka sani. Kawai ka min bayanin yadda zan fahimta." Shiru Lukman yayi, Fuad ya duba wayar ya ga tana ringing. Dan zaton shi ma ko network ne ya katse kiran. "Kana je na fa Lukman." Cikin sanyin murya ya ce, "Wai ka gama masifar ne? Dan na fara da na sanin kiranka da nema." Dafe goshi Fuad ɗin yana jin alamar ciwon kai ya fara mishi sallama. "Da yake ma ban roƙe ka ka kira ni ba, duk tsawon shekarun nan sai na fasa rayuwa da babu kiran ku a ciki? Ai ina rayuwata ko?" Wani numfashi Lukman ya sauke kamun ya ce, "Allah ya sa abin da zaka samu ya canza rayuwarka gabaki ɗaya. Ka je gidanka kai da Safiya.
Kashe wayar Lukman yayi ga baki ɗaya faɗin ya ji jikin shi yayi sanyi. Jin sunanta a bakin Lukman. Gidansu, shi da Safiya, sufin shi tana gidansu. A to masu saurare, zan so in ba ku haƙuri da cewa zan dakata a nan gurin, musamman ma momina. Ki yi haƙuri, don na san kin tsimaye akan so sosai. Na yi ƙoƙari, na yi ƙoƙari, na yi ƙoƙari, mama na Hauwa'u. In kalli na karanta miki tun kamun ki tafi Abuja. Allah ne bai kaddara ba. Saboda haka insha Allah yanzu da na fara babu tsayawa, in Allah ya yarda har sai na kai aya insha Allah. Saboda haka mu dai je zuwa mu tafi insha Allah dan za mu kammala labarin na a kwana 2 in Allah ya so ya yarda. Amma fa ku mutanen Sadiq Namiji Official, ku yi haƙuri, ba zai yi same shi a kwana 2 ba, sai dai ku ci gaba da samun bibbiyu ko kuma ɗaya ɗaya. Saboda haka na gode, amma mu da masoyan mu insha Allah kwana 2 za su saurari labarin akan su. Na gode da kasancewar ku a tare da ni, sai kuma mun haɗa littafi na gaba don jin yadda al'amarin zai kasance ko.